Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wayar, wato Honor kenan, Huawei, kamar da kuke kallanta. Wannan ita ce Huawei Honor. Mafi yawanci duk da za ka ga mafi yawanci ko da mu a ɓangaren flashing ba san asalin sunan model din wannan wayar ba, amma mun fi kiranta da Honor. Kun ga dai cikin ta ga kamar da kuke kallo, tana da gidan memory a sama da layukanta guda biyu. To matsalar da za mu koyi gyara ta akan wannan waya ita ce yau, misali kamar kai ne a ce kana gyaran waya ko kana harkar flashing, sai a kawo maka wannan wayar. Ku kula da fuskar ta, zan kunna ta, za ku ga abin da za ta yi. Kun gani ko? Za ku kawo alamun caji daidai santa nan za ku na kalla na santar. Kun gani ko? To wannan shine matsalar take yi. To wannan shine abin da za mu gyara a cikin wannan waya insha Allah. Saboda haka za mu koya yadda ake gyara wannan matsala idan an kama maka irin wannan wayar, in tana da matsala inda aka gyara ta, shine abin da mu koya a cikin wannan darasi namu ne insha Allah. Amma da Allah yana so idan kai bako na sun channel namu ka taba ta ba sai yau, da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka taba all, tunda za ta duk abin da muka dora zai sami isa zuwa gare ka. Idan kana son channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like zai sa bidiyon ya je inda ba ma zato. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Cikin bidiyon namu kai tsaye, ya kamata in gaya maka farkon abubuwan da zaka fara mallaka kafin ka fara wannan aiki. Menene abin da ya kamata ka fara mallaka in zaka wannan aikin? Farkon abin da ka fara mallaka shine zaka mallaki screwdriver. Kowa sani in za mu yi aiki muna fara gabatar da screwdriver. To ya zama wajibi gare ka ka mallaki screwdriver in zaka wannan aiki. Ba su ka mallaki screwdriver, sai ka mallaki anyi best a wannan construction wire kenan, wato wannan jumper wire kenan. Ba su ka mallaki jumper wire, me zaka mallaka? Sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma kamar da kuke kallo. Dole ne gare ka in zaka wannan aiki ka mallaki dalma, saboda ita ma aboki aiki ce a cikin aiki da zaka yi. Ba su ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki anyi best, wato soldering paste kenan. Ba su ka mallaki soldering paste, me kake buƙata ka mallaka kafin ka wannan aiki? Sai ka mallaki reza. Kamar da kuke kallo, wannan reza ce dai. Kowa san reza, ba suna tsaya na karin bayani akan ta ba. To saboda haka reza aboki aiki ce, dole in zaka wannan aiki kana da kyau ka mallaki reza, saboda za ta taimaka maka sosai. Sannan kuma wannan aikin kafin na yi shi ana yin sa ₦1,000. Duk mutumin da ya kama ka gyaran wannan waya, ka gyara masa wannan matsala, ka caje shi ₦1,000. In ba sai dan bisa adalcin kaka iya caje sa 500 ko 700, amma 1,000 nake wannan aikin a gona. To amma ko da yaushe ina horar da cewa dinga yin adalci kamar da mu muke koyarwa. Yana da kyau in zaka mutum wannan ka dinga masa adalci saboda dinga jin daɗi ka maka wani zuwa gaba. Saboda haka yanzu muka mallaki kayan aikin mu, za mu fara aikin namu insha Allah. Kamar da kuke kallo, mun gama mallaka kayan aiki. Farkon abin da zaka yi shine suka buɗe wayar ta kamar haka. Wannan ita ce wayar da za mu gyara akan ta. To dama already na riga na gama buɗe wayar, na kwance ta saboda ba sai mun sha wahala tsaya zaman kwanciya ba. Zaka buɗe ta kamar da kuke kallo. Kamar da kuke kallo. Kada ka manta ita wayar, misali akwai abin da ban nuna maka ba. Idan aka kawo maka ita gyaran wannan waya, za ka ga in ka sa ta a caji, ita matsalar da take haifarwa a cikin wannan wayar, idan ka sa ta a caji, idan tana kan caji za ka yi komai da ita. To amma kuma idan ka zare caji ba abin da ta maka. Don haka in ka zuwa ta a caji za ta koma, amma in ka zare cajin ba ta maka wani abu. To shine abin da ke janyo wannan matsala. To yanzu duk wannan matsalar tamu, duk wannan magana da muke, matsalar tamu tana jikin batiri kamar da kuke kallo. Mun gyara wannan matsala a jikin Oppo A31 a kwanakin baya, mun gyara ta a jikin Vivo Y51, mun gyara ta a 5001, mun gyara ta a 5003 wannan plus kenan. To don haka a cikin satin Allah da duk wannan abin da ke faruwa ba ko ba ne matsala face a jikin batiri. Saboda haka matsala a jikin batiri take. In zaka wannan gyaran a jikin batiri zaka yi shi kamar da kuke kallo. Wannan shine batirin waya, zaka daga shi kamar haka, zaka buɗe shi. To in kun kula hanyoyin batirin daga saman sa, za ku ga hanyoyin guda biyu ne a ciki kamar da kuke kallo. Ban taba saboda yi zooming ɗinsa. A jikin batirin ga an ce da ku wannan, an ce da ku B negative, wannan kuma an ce da ku B positive. To saboda haka aikin namu za mu samu B negative mu kankare ta da reza kamar da kuke kallo. Wannan ita ce B negative, a jikinta za mu yi aikin. Bacin ka ɗauko B negative, sai ka zo nan ma ka samu wannan, sai ka samu a nan gurin za ka ga akwai P negative a nan gurin. Kun ga P negative, kun ga P positive. Saboda haka yanzu aikin namu za mu kankare P positive kamar da kuke kallo. Wannan ita ce P positive, kuna kallon ta ko? Wannan ita ce P positive. Saboda haka za mu sa reza, za mu kankare P positive, sannan za mu sa reza, za mu kankare B negative. Saboda haka za ka ɗauki jumper wire ne daga B negative zuwa P positive. Shine aikin da za mu yi a jikin wannan aikin. Saboda haka ku bi ni a hankali domin ku ga yadda zan yi aikin. Za mu ɗauki waya ne, za mu kankare P negative daga nan gurin, za mu kankare P negative, sannan za mu ɗauke ta za mu kawo ta B negative. Saboda haka abin da za ka yi a nan gurin shine, babban abin da za ka yi a nan gurin domin ka wannan alƙalanci na wannan aiki shine za ka ɗauko reza ka kamar da kuke kallo. Ku ɗan yi haƙuri, za ku dinga jin hayaniya. Yau gwamna ya zo garin namu, ina kasuwa. Saboda haka za ka ɗauki wannan ka kankare wannan ita hanya kenan.
Kankare wannan B negative kenan kamar da kuke kallo. Ga reza na sa ina kankarewa kamar da kuke kallo. Kuna kallo ko? Ka tsaya kankare ta sosai saboda aikin da zaka yi ina buƙatar, saboda zaka ɗaga dalma a gurin. Sai ka zo ita ma ka sami wannan P positive ɗin kenan. Wannan ita ce P positive ɗin, kuna kallon ta. Sai ka zo ka ɗauki reza, sai ka samu kusa da ita, sai kankare wannan wanda kace da kai YD ɗin nan, sai kankare kamar haka. Ka kankare wanda kuke kallo. Idan kun kula za ku ga daga kusa da P negative ga na kankare ita wannan dalma kenan. Kusa da P negative kuna kallo ko? Zan ɗan yi inuwa saboda kun gani P positive, kun gani ko? Kusa da ita na kankare, na ɗan kankare da reza. Haka kuma kazalika nan ma ɓangaren wannan charging port ɗin, shi ma ɓangaren shi ma B negative, kuna kallo, gashi nan na kankare. An kaga leda ta kura maka, sa reza ka yanke ta, in yi daga baya ka sa gam a gurin. Yawwa, na cire leda saboda ka ta hana mu aiki. Kun ga yanzu gashi mun kankare B negative kenan. Wannan ita ce B negative ɗinmu, gashi mun kankare ta. To abin da zaka yi shine sai ka ɗauko soldering iron ɗinka kenan. Ko da yake tun a farko na manta ban yi muku maganar soldering iron ba, saboda shi baban aiki ne, shine baban tafiya. To misali yanzu mun riga mun kankare ita B negative, mun kankare kuma P negative ita wannan B positive, mun riga mun kankare B positive, mun kankare wannan B negative. Saboda haka wannan shine an yi base ɗinka soldering test. Sai ka lakato shi kamar haka, sai ka zo ka samu center wannan P positive kenan, sai ka lakata shi a gurin kamar haka. Bacin ka lakata shi, sai ka zo ka samu center P positive ita ma sai ka lakata shi kamar haka. Shi hikimar sa wannan soldering paste kenan, saboda kada ka je kana aikin gurin ya dinga haɗewa, shi yasa ake sa shi. Ko yi haƙuri, za ku ga farce na a nan gurin ya ɗan yi tsayi, ba wai ƙazanta ce ba. Ku za ku ga ina yayyankewa kawai da shi wani saboda yanayin gyara sa, za ku gan shi haka. Sai ka zo ka ɗauki soldering iron ɗinka. Wannan shine soldering iron ɗinka. Bacin ka goge shi, sai ka zo ka ɗauki center wannan P positive ɗin, sai ka ɗiga dalma kamar haka wanda kuke kallo. Idan kun kula za ku ga dalma ta hau kaɗan. To dama ya kaɗan ake so ta hau, ba a so ta yi yawa. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan dalma ta mu ta hau, za ku ga ya kaɗan ce ta hau. To don haka kaɗan ake so ka ɗiga, ba sai ka kwamɓala ta da yawa a gurin ba. Bacin ka ɗiga a nan, sai ka zo ka samu batirin shi ma, sai ka samu kan soldering iron ɗinka kamar yadda kuke kallo, sai ka sa dalma kaɗan, lakata ta kaɗan akai kamar haka. Kun ga ta lakata a jikin, kun ga shi a jikin soldering iron ɗin ko? Kun ga dangote ya kaɗan. To sai ka sami P positive ɗin, sai ka dangwala dalma taka kamar haka. Kun gani ko? Kun gani? Kuna kallo? Gashi nan na lakata ta a jikin P positive ɗin. To bacin ka sa, sai ka ɗauki jumper wire kenan. Wannan ita ce jumper wire ɗinka, sai ka tsinko ta kamar haka. Kun ganta a hannuna ko? Wannan ita ce jumper wire ɗinmu, kun ganta akan tafin hannuna kamar da kuke kallo. Ita ce jumper wire ɗinmu. Bacin ka tsinko ta, to sai ka zo ka samu kan jumper wire ɗin daga nan saman ta, sai ka ɗiga dalma haka. Daga nan ƙasa ma sai ka zo ka ɗiga dalma kamar yadda kuke kallo. Zan zo in ɗiga dalma yanzu. Bacin na ɗiga dalma, sai yanzu muku aikin inda za ku fuskanta. Misali yanzu gashi mun riƙe jumper wire ɗinmu kamar haka, suka ɗauke ta, suka ɗiga dalma akan ta. A mun ɗiga ko? Kun ga mun ɗiga a hanyar sama kenan. Sai ka zo sai ka samu sake samu hanyar ƙasa. To yanzu bari muku gwari-gwari, ko in ce bari muku Hausa Hausa, saboda na ce gwari-gwari wasu za su ga kamar ban ba Hausa ta muhimmanci ba. Idan kun kula, wannan jumper wire ce a hannuna, na ɗiga hanya sama, hanya ɗaya a sama, ga shi kamar da kuke kallo. Bayan buɗe muku ta a hannuna ku ganta. Kun ga jumper wire ce a hannuna, na ɗiga hanya ɗaya a sama, na ɗiga hanya ɗaya a ƙasa. Saboda haka bacin ka ɗiga ta kamar haka, sai ka zo suka ɗauki batirin naka. Wannan ita ce P positive ɗin da muka magana ɗazu. P positive, sai ka ɗauki hanya ɗaya, suka dangwala ta a jiki kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce P positive ɗinmu, kun gani ko? Kun ga nan gurin, in kun kula za ku ga na ɗiga ta a jikin P, wannan B negative, B positive ɗin kenan. Kun ganta a nan gurin ko? To bacin ka ɗiga a jikin B positive, suka zo suka juya ta baya, suka zo ka ɗauki P negative ɗinka kamar yadda muka magana ɗazu.
Idan kun kula za ku ga gashi na ɗauki ɗan yatsa na ɗora a kai, ita wannan dalmar mun saka ta a gurin kenan, sai ka sa shi kamar ne kamar haka. Kun gani ko? Kun gani? Idan kun kula za ku ga wayar ɗinmu mun ɗauko shi daga P negative kenan, kamar yadda na gaya muku ɗazu. Hanyar sunanta P negative kamar yadda kuke kallon ta a rubuce. Bari ne muku zoomin ku gani. Sunan hanyar tamu P negative kamar yadda kuke kallo gashi nan. Wannan kuma sunanta B positive. Saboda haka yanzu mun gama haɗa batirin mu, sai ka je ka samu gam irin na masu caji. Zan yago shi kamar yadda kuke kallo. Bacin ka yago gam irin na masu caji, sai ka sa sai ka manne gurin kamar haka, ta yadda za a ce ba zai tocin ba. Kai haɗa maka spark, sai ka samu sai ka yage gurin kamar haka. Kana kallo? Bacin ka yage sai ka mai da shi, sai ka danne shi kamar haka. Da kun gan kun kula, yanzu mun yi haɗin da za a ce batirin ba zai iya bada matsala a cikin wayar ba kenan. Kun gani ko? Idan ma nan kana ganin shi ma da matsala, za ka iya samu ka sake yago wani. Shi ma wannan gun da ya leɓatu kamar da kuke kallon sa, wannan gun da ya leɓatu sai ka sa setup ɗin suka manne shi kamar haka, saboda gudun kaka je ka rufe wayar ya baka spark. To wannan shine gyaran da muka yi a jikin batirin a taƙaice. Saboda haka za mu ɗauki ita wayar tamu mu gwada muku saboda ku ga gyaran da muka yi. Yanzu misali mun gama aikin namu, za mu gwada wayar tamu kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Suka ɗauki batirin kamar da shi jikin wayar. Bacin kamar, to za mu gwada aikin namu mu ga yanayin inda aikin namu ya kama. To sai mu mai da na tabbatar insha Allah ta yi, sai ka mai da waya haka, sai ka rufa ta kamar da kuke kallo. Ina da garantin aikin ya yi sama nake rufiya insha Allah. Sai ka mai ta ka rufe wata kamar haka. Bacin ka rufe ta sai ka kunna ta. Yanzu za mu kunna wayar tamu ku gani insha Allah. Kun ga da ba ta kawo, yanzu gashi na wayar tamu yanzu ta kawo. Yanzu ba mamaki bacin ta wannan abun sai a ce da mai wayar, a ce da shi flashing ne ko a ce da shi file, sai a je a ta mata abubuwa kuma bata gyaru ba. To wannan shine hanyar da ake bi ake gyara irin wannan matsalar a jikin wannan wayar ta Huawei Honor kenan. Wani ma da yawa za ka ga in wannan wayar ta samu matsala, wallahi wani sai dai haƙuri ta ce ba zai gyara ba, ko kuma yana ganin kawai ta mutu gaba ki ɗaya. Kuma masu gyara da yawa ba su san sirrin da za su gyara wannan wayar ta irin wannan hanyar ba. To wannan shine hanyar da ake bi ake gyara waya Honor kenan ta kasance tana irin wannan matsalar ta kawo ta ɗauke kenan. Ina fata wannan darasi namu ya muku amfani. Dan Allah ina so idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina ba taɓa ta ba sai yau, da Allah ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi kalmar all, ta yadda za ci duk abin da na ɗora zai sami sa zuwa gare ka. Idan kana cin channel namu, da Allah ka libi ka danna alamar like, sannan ku dinga yin share ɗinsa zuwa ga social network saboda yan uwa su gani su amfana. Nagode, Allah ya saka da alkhairi ga. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa na kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri ya sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne naku Muhammad Sabi Yakubu.